إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu daren Asabar ne, daren 4 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara tana 1447, daidai da 20 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kaset na uku daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun a 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa lailatul qadar, watakan fa'idoji 38 game da goman ƙarshe da kuma lailatul qadar, watakan goman ƙarshe na Ramadana, wanda malam ya tattaro wannan fa'idojin guda takwas bisa doron littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantacciya da kuma maganganun malamai, yana kuma fassara mana su da watakan sharhi. Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alheri. Wannan littafin wallafar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ne, Allah ya masa sakayya da alheri. Wannan darussa ne na makarantar mu ta Darus Sunna a Salafiya Kainuwa dashin Allah, darussan azumi daga cikin darussa da kuma na azumi da majalisai da muke tsari na makarantarmu ƙarƙashin markazinmu na Markazin Salafil Umma. Allah madaukakin sarki ka taimaka. Allah sa mai dace da daren Lailatul Qadar da kuma samun yantuwa daga wata. A wannan karatun a yanki ne na littafi ɗin, kan littafin ya ƙunshi fa'idoji 38 ne ga baki ɗaya. Akwai yankin da ya maganar goma ƙarshe da kuma yankin da ya magana akan a Lailatul Qadar. So yankin farko game da goman ƙarshe, wanda suka ƙunshi fa'idoji daga 1 zuwa 15, mun karance su shekaru 3 zuwa 4, kuma kasusuwan fita da al'ashir al'awakhir. Wannan kuma ɓangare na biyu shine fa'idoji daga na fa'ida daga ta 16 zuwa ta 38 ɗin, su kuma game da Lailatul Qadar shine wannan karate ɗin. Allah ka samu dace. Za mu tashi fa'ida ta 18. Mala ya ce summiyat Lailatul Qadar bi hadha ism. Mala ya ce summiyat Lailatul Qadar, an sanya mata suna ko an kira ta da Lailatul Qadar, bi hadha ism, da wannan sunan, li'idhamiha, domin girmanta, wa qadariha, da kuma darajarta, wa sharafiha, da kuma ɗaukakarta da matsayinta, inda Allah ta'ala, a wajen Allah Maɗaukaki. Fahiya lailatun, wani dare ne, zatu ƙadirin, wanda yake da matuƙar daraja, dare ne wanda yake da daraja, dare ne ma'abocin daraja, linuzulil qur'ana fihi, domin saukar da ƙur'ani da aka yi a cikin dare ɗin.
Aw lima yaqa'u fiha min tanazzulul mala'ika, ko kuma abin da yake faruwa na watakan saukar mala'iku a cikin daren. An gane? Aw lima yanzilu fiha min albarakati, ko kuma abin da yake sauka na albarka, albarkoki da suke sauka, war rahmati da rahama, wal magfirati da kuma gafara. An gane? Au annalladhi, ko kuma annalladhi yuhyiha, wanda yake raya daren, yasiru za ƙadarin, sai ya zama ma'abocin girma da daraja. Kuma gane ko? To malam ya kawo watakan dalilan da ya sa daren, menene dalilan da kan ya sa daren ya zama dare ne wanda yake ake kiran daren da wannan suna, ake da cewa mai Lailatul Qadar, saboda dare ne wanda yake da mai girma da daraja da ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. An gane? Kuma dare ne wanda yake ma'abocin daraja, domin an sauka da Alkur'ani a cikinsa, ko kuma lura da abubuwan da ke faruwa na saukowar mala'iku a wannan daren, har da mala'ika Jibril, ko kuma bisa lura da saukar yadda rahama ke sauka, wanda dare ne mai albarka, rahama, albarka da rahama da gafara, ko kuma ya zama duk wanda ya raya daren yakan waye gari ya kasance a ma'abocin girma da daraja, saboda idan ya samu dacewa tamkar yin ibada ne a shekara 83. So kaga shekara 83 nawa ne ma suke wuce shekara? Galiban al'umma 60, 70 ne. To yanzu al'amarin ma ga ta nan yadda take wannan. To wanda Allah zai shekara 80, ka ce 80, to 80, a 80 nan nawa ne mutum ya bauta wa Allah, wace ibada ya wannan? To lalle mutum ya dace, lalle zai zama ba abocin girma da daraja. To wannan dalilan da watakan sukan sa ake kiran watakan daren da Lailatul Qadar. Malam ya ce wakila, kuma an ce, ko kuma dalilin da yasa ake kiran a daren da wannan sunan Lailatul Qadar, li'anna Allah ta'ala, domin Allah Maɗaukaki, yuqaddiru fiha ma yasha'u, domin Allah yana ƙaddara, yana zartar da abin da ya so ya ga dama, min amrihi, daga al'amuransa na ƙaddarawarsa, ila mithliha min sanatil qadima, izuwa matakan misalin irinsa a daga watakan shekara mai zuwa. An gane? Wakila ghayyara ghairu dhalik, an kuma faɗa abin da yake ba wannan ba. An gane? Mala ya kawo dai maganganu watakan dalilai da aka yi dalilin ambatan sunan a daren da wannan suna ɗin. A duka waɗannan maganganun babu wanda suke karo da juna, a aya da hadisai duk suna nuni akan wannan. An gane? Kun ga wannan magana ta ƙarshe da ya kawo cewa ai Allah yana ƙaddara abin da ya so na al'amari na zantarwa zuwa ga misalinsa zuwa shekara. Ai kaga suratul Dukhan ta wannan fiha yufraqu kullu amrin hakim, a daren ne Allah yake zartar da ƙaddara komai. To wannan maganar da malam ya yi ta, ya ajiye lamba, ya ce yanzu mutum ya duba tafsirar Bagwi, tafsirin Bagwi, mujalladi na 8, Lamba ta 482, wal Qurtubi, da kuma tafsirin Qurtubi, watakan Aljami' Ahkamil Qur'an, mujalladi na 20, lamba ta 130, wa Fathal Bari libn Hajar, da kuma libn Hajarin, da kuma Fathul Bari a littafin al'imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, a mujalladi na 4, lamba ta 20 255. To wannan maganar da malam ya kawo, da haka a cikin waɗannan littattafan mutum zai samu waɗannan bayanan da makamantansu da ma wasu wanda ba su ba. Da haka wannan duka zantukan ba su cin karo, abu ne wanda duka yana ɗauka. Idan malamai suka yi magana ko malaman tafsiri, to in dai maganganun suna da fuska ana iya ɗaukar su duka ba su cin karo, da haka mai duka sai a ɗauke su. Idan suna cin karo ne babu yadda za a yi haɗa su, to shine sai a zuwa ga tari menene za a furin jayarwa. An gane matashiya ko fa'ida ta 19, Malam ya ce at-taqarrubu ila Allah ta'ala bil ibadati wat ta'ati fi lailatul qadri thawabuhu azimun jazilun. Malam ya ce at-taqarrubu ila Allah ta'ala, watakan kusanci ga Allah Maɗaukaki, yin ayyuka da za su kusanta ka da Allah, bil ibadati, at-taqarrubu ila Allah ta'ala, kusantar Allah da bil ibada, da ibada, wa ta'a, da ayyukan biyayya. Ka kusanci Allah Maɗaukaki, kai ayyuka abin da zai kusanta ka da Allah na ibada da biyayyar Allah, fi lailatul qadar, a wannan dare na lailatul qadar, thawabuhu aziman, ladan wannan aikin yana da girma, jazilun, kuma yana da yawa. An gane, watakan yin wani aiki, yin wata ibada ko wani aiki na biyayya Allah, wani aikin alheri, to a wannan daren ladan shi mai tarin yawa ne, ya fi a wani dare mai wanda ba wannan ba. Domin idan mutum ya dace, to da haka wannan ibadar da zai yi to tamkar take daidai da ibada da zai yi a shekaru a 83, watakan a daidai suke da watanni 1000 ko sama da watanni 1000. Ƙala Allah ta'ala, ga dalilin da ya sa malam ya wannan, sai ce Allah Maɗaukaki ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahar. Shi wannan daren ya fi watanni 1000. Watakan yin ibada a wannan daren daidai yake ko sama da mai yin ibada a watanni 1000. Ibadar da za ka yi idan Allah ya datar da kai ya kasance wannan dare ne na lailatul qadr aka karɓa, to tamkar me yin ibada ne a watanni 1000 ko sama da watanni 1000. An gane wannan suratul qadr kenan, aya ta 4. Mala ya ce wa ma'anahu, ma'anarsa, annal amala saliha fi lailatul qadri, aiki nagari a dare na lailatul qadar, khairun min amali alfi shahar, ya fi watakan aiki a watanni 1000 alheri falala. Laisa fiha lailatul qadar, ba wai watakan yin laisa fiha lailatul qadar, ba wai a cikin lailatul qadar ba, ba wai riskar daren ba ne. A'a, idan mutum ya yi aiki kuma aiki ya yi ibada, ya raya wani daren, wannan daren ya dace daren lailatul qadar ne, to ibadan nan da ya tamkar me Tamkar ibada ce ta me? Ta watanni 1000 ko sama da watanni 1000. An gane? Ba wai samun watan ba, daren ba, ba wai riskan watan ba, a yin ibada, ibadar da mutum zai a watan to tana sama ko daidai da wata 1000. An gane? Shine abin da malai ke anna al'amala saliha fi lailatul qadar, aiki na kware a lailatul qadar, khairun min amali alfi shahar, sama yake da watakan aiki a watanni 1000, laisa fiha lailatul qadar, watakan dararrakin da watakan ba na lailatul qadar ko kuma watakan watannin da babu lailatul qadar a ciki. Ko an gane? Watannin da babu lailatul qadar a cikinsu, yin ibada, yin aiki na kware a lailatul qadar, in ka samu dacewa, to ya fi watanni 1000 waɗanda a cikinsu babu lailatul qadar. An gane? Fal'ibadatu fi lailatul qadar, da aka yin ibada a dare na lailatul qadar, khairun min ibadati alfi shahr, ta fi ibada watakan ta fi ibada ta watanni 1000, ta fi ta falala da daraja da alheri. Malam ya ajiye wannan lamba, ya ce yanzu mutum ya duba tafsirin Tabari, tafsirin Tabari aljami li ta'i an ayil Qur'an, ko da tafsirin Imam Tabari, mujalladi na 23, lamba ta 546, wal Bagwi, da Imam al-Baghawi, wata kan tafsirin shi kenan ko, mujalladi na 8, tafsirul Bagwi, Imam al-Baghawi mai sharh sunna, al-Hafiz al-Baghawi al-Farra, mujalladi na 8, lamba ta 499 da 1, wa Ibn Kathir, da Ibn Kathir a tafsirul Qur'an al-Azim, mujalladi na 8, lamba ta 443. Malam sai ya ce yawa wa hadha mimma tatahayyara fihi al-albab. To wannan irin lagwada, irin tagomashi, irin abin yadda yake tarin lada, to wannan yana daga cikin abin da zukata za su samu kiɗimewa da ruɗewa. Irin wannan abin, an gane? Watan dahishu lahul uqul, watakan hankula su mamaki, abin ya zama abin mamaki da al'ajabi ga menene? Ga hankula. An gane? Abin da watakan menene zai watakan kiɗima mutum, an gane? Ya ruɗe mutum, kai ya dai abin, an gane? Hankula su watakan menene abin ya ba su mamaki. Sabida me? Sabida yanayin yadda abin yake dare guda, an gane? Ya fi watanni 1000, an gane? So abin kwakwalwar mutum sai ta wannan. Haithu manna tabaraka wa ta'ala ala hadhihi al-umma, ta yadda Allah Maɗaukaki wanda albarkatunsa sun yawaita mai watakan maɗaukaki ya yi watakan baiwa ga wannan al'umma ad-da'ifa, watakan al'umma wacce take mai rauni, ya watakan mata baiwa sai ta zama mai alƙuwa, wannan menene, ta samu ƙarfi, wal wataka menene, ta samu wata dama ta wani iko, walƙuwa da watakan ƙarfi. Wata al'umma ce wadda mai rauni cikin al'ummomi, amma kuma mai Sai Allah ya mata baiwa da watakan iko da wata dama da kuma me ya ƙarfafe ta da ƙarfi. Da me ya mata wannan, ya bata wannan dama da watakan iko da watakan ƙarfi ɗin? Bilailatin, da wani dare, ya kunu al'amalu fiha, wanda yin aiki a dare ɗin, yuqabilu, yana daidai da, wa yazidu, kuma ya fi, yana ƙaruwa. An gane? Yuqabilu wa yazidu, watakan daidai yake ko kuma yana sama da ala alfi shahar, sama da watanni 1000. Watakan wannan dare da shi ne Allah ya yi wa wannan al'ummar baiwa, da al'umma ce wadda take mai rauni, Allah mai da ita mai ƙarfi, ya ba ta dama, ya ƙarfafe ta da wani dare wanda aiki a cikinsa daidai yake ko sama da a watakan a watanni 1000. Mala ya ce umri rajulin ko kuma umru rajulin mu'ammarin umran ɗawila. Watakan kaga wannan watanni watakan 1000 ɗin, umru rajulin, watakan shekaru ne na mutum, mu'ammarin amran ɗawila, wanda Allah ya raya shi, mu'ammarin, Allah ya ja kwanansa ya raya shi, amran ɗawilan, shekaru masu tsayi masu yawa, akthar min 80 sana, wanda ya fi shekara 80, wanda in ka ƙiyasa watanni 1000 zai baka shekara 80 da watakan 3 da watanni 4. To gaga me yin ibada wadda take daidai ko sama da watanni 1000, to kaga menene? Watakan aikin wanda Allah ya ba shi tsawon rai ne, ya ja kwanan shi wanda har sama da 30 ka 80, ka yi ibada wadda take sama da 80. Malam ya ajiye lamba tafsiru Sa'adi, mutum ya duba tafsirin Sheikh Abdulrahman Sa'adi, Allah ya gafarta masa, safha shafi na 931, bi tasarrufin yasir, da wani ɗan sauyi haka ba wannan, an gane, ba keke da keke magana haka take ba. Fa'ida ko matashiya ta 20, malam ya ce Lailatul Qadri takunu fil ashril awakhir min shahri Ramadan wa tatanaqalu bainaha wa hiya baqiyatun fi kulli sanatin ila qiyamis sa'a. To kana ta jin wannan alherin, to wani lokaci wani dare ne, ya zan gane, ya zan wannan? To shine wannan ma ce Lailatul Qadr. Shi wannan dare na Lailatul Qadr takunu fil ashril awakhir, yana faɗuwa ne, yana kasancewa a goman ƙarshe ne, min shahri Ramadan, a watan Ramadana. Da haka a goman ƙarshe ne kuma me a iya watan Ramadan. Dare ne wanda yake a watan Ramadan, a Ramadanan ma a goman ƙarshe kaɗai daren yake. Amma kuma me wa tatanaqalu bainaha, amma daren yakan jujjuya, yakan sauya, ba wai yana kasancewa a cikin dai goman ƙarshe ne. To amma daren watakan ba wai wani dare ne na musamman ba, a'a, yakan sauya, yakan jujjuya, wata shekara ya zama wannan daren, wata shekara ya wannan abin, ba wai diman da'iman ba, kawai wani dare ne keɓantacce, a abin yakan sauya gwargwadon ƙaddara da ganin damar Ubangiji. An gane? Malam ya ce wahiya baqiya, kuma shi wannan daren abu ne wanda yake wanzantacce, yana nan fi kulli sana, a kowane shekara. Wanda suke ai Lailatul Qadari So ɗaya ne. Da haka Lailatul Qadr ya shi babu wata Lailatul Qadr kuma. Kai ka ji wannan yan takifin, so ɗaya Lailatul Qadr ne. To da haka menene, babu wani kuma maimaici. To malam yana wannan, da haka Lailatul Qadri yadda duk shekara Ramadana yana zagayowa, to duk Ramadana idan ya zagayo a goman ƙarshe, to menene, Lailatul Qadri tana samuwa a ɗaya a wannan goman ƙarshe. Da haka Lailatul Qadri tana nan a dukkanin me, a kowace shekara, ila qiyamis sa'a, har zuwa da ranar lokacin da Allah zai tashi duniya. An gani? Malam ya ce fa'alal muslim, da haka yana ga musulmi wata kan me haƙƙi ne an yajtahida fi taharriha fil ashr al awakhir min Ramadan, ya wata kan yayi ƙoƙari ya zage dan wata kan ya zage ya watakan dage ya yi ƙoƙari game da watakan lalibe da nemanta, watakan neman wannan dare ɗin a goman ƙarshe na watan Ramadana, watan azumi na Ramadana. Ɗalaban, watakan ya zama lil ajri thawabi, ɗalaban yana watakan mai nema li'ajir ga lada wa thawabi da sakamako, wagtinaman li fadliha, wagtinaman da kuma cin moriya, cin moruwa da gajiya, li fadliha ga watakan falalta, falalan dare ɗin. Mutum ya watakan yi ƙoƙari ya lalaba a goma ƙarshe na Ramadan, yana mai watakan neman lada da sakamako da cin gajiya da moriya ga falalan dare ɗin. Kama ƙala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa ya ce, inni uritu lailatal qadar, lalle ni an nuna min shi wannan dare na lailatul qadar, wa inni nunsituha, amma sai dai an mantar da ni wani dare ne. Tabbas an nuna min cewa dare kaza ne, dare na kaza ne, amma sai aka mantar da ni wani dare ne, amma an bayyana min ƙarar cewa me dare kaza ne. To amma kuma me daga menene, kafin na kai ga gaya muku yanzu an shafe wannan, an mantar da ni wani dare ne. Amma tabbas menene, tabbas daren yana nan a cikin goman ƙarshe. Da haka me faltamisuha fil ashril awakhir, ku ne ku lalibe ta. In menene an mantar da ni ainihin wani dare ne, cewa dare kaza ne, amma menene daren yana nan, tabbas na iya riƙe shi ba a mantar da ni ba cewa daren a goman ƙarshe yake. To da haka me ku lalibe ta, ku lalibi daren, ku nemi daren a menene, a goman ƙarshe, yana nan a goman ƙarshe. Fi witrin, a goman ƙarshe, musamman ma menene a dararrakin da suke mara, a mara wanda yake odd days, ku nema a odd numbers, wata kan lambobi masu mara shine 21, 22, 21, 23, 25, 27, 29. Da haka menene an mantar da ni ainihin asalin me, amma me tabbas yana nan a goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma a mara. Da haka me ko yi ƙoƙari ku dage wajen menene, wajen nema da lalaban wannan daren a goman ƙarshe, musamman ma a witiri ɗin. Mali ajiye lamba ya ce rawawul Bukhari, Bukhari ya rawaito lamba ta dubu watakan 236, wa Muslim, Muslim 1160 a Da bakwai. An gane kasa ɗinmu ya wannan za mu watakan tsaya a nan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya watakan kai mu gobe. Alhamdulillah, Allah ya taimaka na samu na cika alkawari ga asusuwan sun wannan. So insha Allah sai Allah ya kai mu insha Allah karatu na gaba. Allah ya samu dace da wannan dare, ya samu cikin yantattun bayu, ya ba mu ikon raya watan, ya biya bukatunmu na alheri, ya amshi addu'o'inmu, Allah ya mana gafara. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. الحمد لله.